من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا محمد بن عيينة، أليس كذلك؟ عن أبي إسحاق الفزاري عن الأعمش عن شمر بن عطية عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، an karbo daga sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa da ya ce, muallimul khairi yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hut fil bahri. Muallimul khair, mai karantar da alkhairi, ilimi kenan, ma'ana komai na neman masa gafara har kifi a cikin teku. Ina ma'ana har kifi a cikin teku? Waye ya san adadin kifayen da ke cikin teku? Sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من رجل يسلك طريقا يطلب فيه علما، ya ce duk wanda ya shiga hanyar neman ilimi, illa sahhala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna ta hanyar wannan neman ilimi din. Wa man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikinsa ya komar da shi baya ko ya dakatar da shi, ma'ana dangantakan shi ba zai ɗaga shi ba fa, ma'ana dangantakanka ba za ta yi ma amfani ba sai in kana aiki, ma'ana aikinka shine gaba da dangantakanka, ko kai ɗan wane ne ko su wane ne danginka, wanda ya zo ya aiki to shine ya fi, wanda aikin shi ya jinkirtar da shi to dangantaka safa ba zai abin nan ɗin shi ba. An fahimta? To menene ya fi kamata a kula da shi kenan, aiki ko dangantaka? Aiki. An fahimta? قال أخبرنا إسماعيل بن أبان عن يعقوب هو القمي عن هارون ابن عنترة عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما سلك رجل طريقا يبتغي فيه العلم إلا سهل الله له به طريقا إلى الجنة, ومن يبطئ به عمله لم يسرع به نسبه. قال أخبرنا محمد بن كثير عن ابن شوذب عن مطر: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، القمر. قال: هل من طالب خير فيعان عليه. ويفسر والنكين هل من طالب خير فيعان عليه. ما مناسبتي ina munasaban kawo fassara wannan aya cikin wannan babi, ma'ana fadalan ilimi ke. Fadalan ilimi ko talib ilmi? Talib ilmi. قال وأخبرنا مروان عن ضمرة قال: طالب علم، يجي طالب علم. قال أخبرنا إسماعيل ابن أبان قال حدثنا يعقوب هو القمي عن عامر بن إبراهيم قال: كان أبو الدرداء رضي الله عنه إذا رأى طلبة العلم، أبو الدرداء صحابي الجليل، إن يقع الطالبين علمي، قال سيتي: مرحبا بطلبة العلم، ما دلا ما سنيمان كراتو. وكان يقول، يا كسنتينا بدرتي، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصى بكم. Da ya ga ɗaliban ilimi sai ce: marhaban bi talabatil ilmi, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awsa bikum. Manzo Allah yayi wasiya a girmama ɗaliban ilimi, a kyautata musu. قال أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد بن أنعم عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بمجلسين.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana shigewa, sai shige da wasu majalisi guda biyu, wannan majalisi da wannan majalisi, fi masjidihi, a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ce kilahuma ala khairin, dukkan su suna kan alkhairi. Wa ahaduhuma afdalu min sahibihi, ɗayansu yafi ɗayan. Amma haula'i fayad'una Allah wa yarghabuna ilayhi, ɗayan majalisin wayannan addu'a suke yi suna roƙon Allah. Fa in sha'a a'tahum wa in sha'a mana'ahum. In Allah ya ga dama ya ba su abin da suke roƙa, in kuma ya ga dama ya hana su. Su iyakacin su kenan ko? Wa amma haula'i, sai ce amma waɗannan fa yata'allamuna al-fiqha, suna koyon ilimi kenan, wal ilma wa yu'allimuna al-jahila, fahum afdalu wa inna ma bu'ithtu mu'allima. Qala thumma jalasa fihim, sai zauna a wajen cikin su. Manzo Allah zai zo shige masallacin sa, sai ga wayannan suna ta addu'a suna roƙon Allah, wayannan kuma suna zaune suna karatu, suna karanta fiqh, hadisi, tafsiri, ma'ana mas'alolin da suka shafi addini. Yace dukkan su akan alkhairi suke, amma wayannan suna roƙon Allah, in ya ga dama ya ba su, bai ga dama ba ya hana su. Wayannan suna karantar da mutane, suna koyawa mutane addinin musulunci, suna koya musu addinin su. Sai ce sun majalasa fihim, ya ce inna ma bu'istu mu'alliman, ai an aiko ni ne na karantar da mutane, na ilmantar da mutane. Thumma jalasa fihim, sai zauna a cikin su. To wanne ne yafi kenan? Wannan shine yafi. Tunda manzon Allah ya zauna cikin su, tunda manzon Allah ya zauna cikin su, lokacin da sayyidina Abubakar manzon Allah bai zo ba, ya ci gaba yana sallah, da liman ya zo sai ya ja baya, tun da gawa liman ya zo. To yanzu wannan karatun da suke mai karantarwa, tun da manzon Allah ya zauna a cikin su, sai kuma ya dole ya shiru kuma ya shaurari malam. Ba ka ba ne ba. قال أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا المسعودي عن عون بن عبد الله عن مطرف بن عبد الله ابن الشخير أنه قال لابنه يا بني إن العلم خير من العمل. يا كي أنا أيكي يا معنى علمي يا في أيكي إن العلم خير من العمل. Yana bukatan yana akwai ja ne? Innal ilma khairun min al'amali. To da me za a karfa, za a goyi bayan wannan maganar? Eh? Ga waɗannan suna aiki, ga wannan suna ilimi, wannan suna addu'a. Aka ce wanne ne yafi? Ilimi yake ga ilimi ne. قال أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوى قال أخبرنا شرحبيل ابن شريك أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي يقول ليس هدية أفضل من كلمة حكمة تهديها لأخيك. باب وتكوتانا ذاك بعد أن وانك لتفي كباش كلمة حكمة علمي. قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا يحيى بن يمان قال حدثنا محمد بن عجلان عن الزهري قال فضل العالم على المجتهد 100 درجة. فلدن قال مالمي da wanda ke yake aiki 100 daraja. Ma baina darajataini 500 sana khudr al-farasi al-mudammir as-sari. Ma baina tsakanin su akwai mai kenan 100 daraja, matakai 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 100. Ma baina darajataini tsakanin mataki da mataki 500 sana, akwai tafiyan shekara 500 500. Wace irin tafiya? Tafiya kuma hudrul faras, doki ingarman doki mai ƙarfi wanda ba shi da tumbi, al-mudammarin as-sari', ma'ana dama dokin dawakin da ke sukuwa ba bar su ci abinci sai tumbi, ana sai ga tumbi su shafe aiki yake haka sun fi gudu. قال أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال أخبرني السكن ابن أبي كريمة عن عكرمة مولى ابن عباس عن ابن عباس daga an karbo daga habrul umma Abdullahi dan Abbas, shugaba cikin tafsiri, ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Almujadala. Qala yarfa'u Allahu allazina utul ilma ala allazina amanu bi darajatin. Mana wanda su aka ba ilimi za a ɗaukaka su, za a ƙara musu daraja kan wanda imani musulmai ne kadai ko muminai ne kadai ba ilimi. قال أخبرنا بشر بن ثابت البزار قال حدثنا نصر بن القاسم عن محمد بن إسماعيل عن عمرو بن كثير عن الحسن قال، الحسن البصري، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. Wanda ya mutu yana neman ilimi don ya yada addinin musulunci, to tsakanin shi da annabawa daraja mataki ɗaya ne. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا مهران قال حدثنا أبو سنان عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون قال ذهب عمر بثلثي العلم. سيدنا عمر يا tsira ya rabauta da 2/3 na ilimi. قال فذكر لإبراهيم فقال، sai aka fada ma Ibrahima, Sayyidina Umar ya rabauta da 2/3 na ilimi. Qala, sai ce zahaba Umaru bi tis'ati a'shar al-ilm, ya tafi da 9 bisa 10 na ilimi, mana ɗaya kenan ya bari. قال أخبرنا بشر بن ثابت قال أنبأنا شعبة عن يزيد أبي خالد عن هارون عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال يتي ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتذاكرون كتاب الله. Mutane ba su taba taruwa ba, ma'ana duk sa'an da mutane suka haɗu cikin masallaci kenan, yatazakaruna kitaballahi, suna muzakaran littafin Allah, wa yatadarasunahu, suna darasi kuma bainahum, tsakaninsu, wannan kawo aya ya fassara, wannan ya tambayi wannan, illa azallatuhumul mala'ikatu bi ajnihatiha hatta yaqudu fi hadithin ghairihi. Suna yi sai ga mala'iku su zo su kare su da fiffika-fikansu, ba za su rabu da su ba sai in sun shiga wata harka kuma daban suka bar abin da suke yi. Wa man salaka tariqan yabtaghi bihi al-ilm, duk wanda ya shiga hanya da yake neman ilimi, sahala Allahu lahu tariqahu ila al-janna, Allah zai yassare masa, zai hore masa, zai sahale masa hanya zuwa aljanna. Wa man abta'a bihi amaluhu, duk wanda ya sakaci har aikinsa ya jinkirtar da shi, lam yusri' bihi nasabuhu, dangantaka ka ko kai wane ne, dan wane ne, ko ina ka fito, ba zai kara maka komai ba, abin da ake so aiki. Me yasa? Saboda aikin shine abin da kai. Dangantakan ka zo ka tarar da shi, ka zo ka tarar da dangantakan, ko kai ka zo ka tarar da shi. قال أخبرنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد هو ابن سلمة عن عاصم عن ذر قال غدوت على صفوان بن عسال المرادي وأنا أريد أن أسأله عن المسح على الخفين. ناجينا تنبيشي شافاء كان خفي. فقال ما جاء بك؟ إتي ميكي تفيد كي. قلت ابتغاء العلم، نازوني من علمي. قال ألا أبشرك؟ Yace ba zai ma albishir ba. Qultu bala, ya ce ina so. Fa qala rafa'a alhadith ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala inna al-mala'ikata latada'u ajnihataha li talib al-ilmi ridan bima yatlubu. Wannan ya ce Duk wanda aikin shi jinkirtar da shi, dangantakarsa ba zai ɗaukaka shi ba. Akwai misalai? Ina suke? La ughni ankum min Allah shay. Ishtaru anfusakum fa inni la ughni ankum min Allah shay. Sai kuma wa? Annabi Nuhu da ɗansa, ga matar Fir'auna. Eh? Mata annabi, wannan duk wannan dangantakan ba zai amfani kuma sai aiki. Shi yasa sai mu tashi gadan-gadan muna aiki. Abinda zai ba mutum ɗaukaka kenan wajen Allah. Babu man talaba al-ilma bi ghairi niyyatin faraddahu al-ilmu ila an-niyya. Bai babin da ya zo wanda ya fara neman ilimi ba tare da kyakkyawan niyya ba, ya gani ana yi ne, ana samun ɗaukaka, ana samun addu'a, sai shiga shi ma yana koyon karatu. To in karatun da gaske ke yi, sai karatun ya gyara masa niyya. Saboda abubuwa guda uku ne: ilimi da niyya da ikon yin abin da za ka yi. An fahimta? To duk abin da za ka yi in babu ilimi a ciki, to baka da tabbas shin daidai ne ko ba daidai ba ne. To amma inda da ya shiga yana karatu, yana karatu yau, yana karatu gobe, ilimin sai zo ya saita masa niyya, sai ya zama saboda Allah yake. Su wane ne hakan ya same su? Shine Imamu Darimi zai kawo mana su ɗaya bayan ɗaya gwargwadon abin da ya samu. قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا يحيى بن يمان قال سمعت سفيان منذ 40 سنة قال ناجي سفيان تنشكروا 40 باينا تشيوا ما كان طلب الحديث أفضل منه. قالوا لسفيان إنهم يطلبونه بغير نية. Yace ai babu abin da ya kai karatun ilimin hadisi. Yace ai suna yi ne ba tare da kyakkyawan niyya ba. Qala talabuhum iyyahu niyyatu. Ai ne ilimin hadisi da suke nema niyyar za ta miki, za ta samu saiti. Tunda suka bar komai suna koyon ilimin hadisi, wannan ma kyakkyawan niyya ce. Ilimin hadisi zai saita musu niyyarsu. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن الأجلح قال حدثني أبي عن مجاهد قال يتي أنكر بودك مجاهد ابن جبر يتي طلبنا هذا العلم وما لنا فيه كبير نية. Yace mun koyi wannan ilimin babu da wata kyakkyawan niyya a ciki. Thumma razaqa Allahu ba'du fihi an-niyya. Sa'annan Allah ya zo ya azurta muna kyakkyawan niyya a ciki. An fahimta? قال أخبرنا بشر ابن ثابت البزار قال حدثنا حسان ابن مسلم عن يونس عن عبيد ابن مسلم كم؟ إيه؟ ابن مسلم أو ابن مسلم؟ إيه؟ ابن مسلم عن الحسن قال يتي لقد طلب أقوام العلم ما أرادوا به الله تعالى ولا ما عنده. وإن سنة علمي بعد الله. قال فما زال بهم العلم حتى أرادوا به الله وما عنده. Ilimin bai gushe ba, yana ce musu saiti, yana har sai da suka zo saboda Allah suke yi. Babu tawbih liman yatlubu al-ilma li ghayri Allah. At-tawbih liman yatlubu al-ilma li ghayri Allah. Ko? Ma'ana duk wanda yake neman ilimi ba don Allah ba, ya zama khasara, ya zama abin kunya, ya zama menene da menene. To yaya za a yi sai in Allah ya azurta shi da ilimin ya gyara ya gyara niyyarsa. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة قال قال أبو مسلم الخولاني العلماء ثلاثة. Yace malamai kashi uku ne. Farajulun asha fi ilmihi wa asha ma'ahu an-nasu fihi. Malamin da ya rayu a cikin iliminsa kuma mutane suka rayu a cikin iliminsa, ma'ana da ya karatun yana aiki da shi kuma yana ilmantarwa ana aiki da shi.
Wa rajulun asha fi ilmihi wa lam ya'ish ma'ahu fihi ahadun, da malamin kuma da ya rayu a cikin iliminsa amma ba wanda ya karantar, ba wanda ya koya, ba wanda ya fa'idantu da shi. Wa rajulun asha an-nasu fi ilmihi wa kana wabalan alayhi, da wanda shi yayi karatu ya je ya karantar da mutane, su suka ɗauki karatu suna aiki da shi, shi kuma ya shiga yana abin da ransa ke so. An fahimta ko? Ka yi ilimin, ka yi aiki da shi, ka karantar. Ka yi ilimin kana aiki da shi, ba ka karantar ba. Ka yi ilimin ka karantar, mutane su ɗauka suna aiki da shi, mutum shi ya je ya yin aiki da ilimin. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن عثمان بن الأسود عن عطاء قال قال موسى عليه السلام يا ربي، يتي النبي موسى يتي يا أبنجي أي عبادك أحكم؟ قال الذي يحكم للناس كما يحكم لنفسه. يا الله wane ne cikin bayinka yafi kowa hukunci? Qala sai ce allazi yahkumu lin-nas kama yahkumu li nafsihi, wanda yake yi ma mutane hukunci kamar yadda yake ma kansa, yake tafiyar da mutane kamar yadda yake tafiyar da kansa, ma'ana adalci kenan ko. Qala ya rabbi ayyu ibadika aghna, ya ce ya Ubangiji bayinka duka wane ne yafi wadata? Qala ardahum bima qasamtu lahu, ya ce duk wanda ya yarda da abin da na raba mishi yafi kowa wadata. Qala ya rabbi ayyu ibadika akhsha laka, ya ce wane ne cikin bayinka yafi kowa tsoronka? Qala a'lamuhum bi, ya ce wanda yafi kowa sani na yafi kowa tsorona. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان قال كان يقال دا أنا فدرتشوا العلماء ثلاثة عالم بالله يخشى الله ليس بعالم بأمر الله. عالم بالله يا سن الله، يخشى الله ينا tsoron Allah, ليس بعالم بأمر الله أما بسن shari'ar Allah, shari'ar Allah ba ma'ana sunnoni da wajibai da mustahabbai, hukunce hukunce na fiqh. Wa alimun billahi alimun bi amrillahi yakhsha Allah, da wanda ya san Allah kuma ya san hukunce hukuncensa kuma yana tsoron Allah. Fa dhaka al-alimul kamil, wannan shine cikakken malami. Wa alimun bi amrillahi laysa bi alimin billahi la yakhsha Allah, da wanda ya karanta fikihun ya karanta hukunce hukuncin amma bai san Allah ba kuma sai yasa baya tsoron Allah. Fa zalika al-alimul fajir, ya ce wannan shine alfajiri kenan, Allah ya kiyaye. Qala akhbarana Makki ibn Ibrahim qala haddathana Hisham an al-Hasan qala al-ilmu ilmani, ilmi ya kasu kashi biyu. Fa ilmun fil qalbi fa zalika al-ilmu an-nafi', ilimin da yake cikin zuciya shine yafi amfani. Wa ilmu ala lisani fa zalika hujjatullahi ala ibn adama, da ilimin da kan harshe yake surutai ake maganganu ake kawai ba cikin zuciya balle ai aiki da shi, ya ce hujja kenan ta Allah akan dan adam. Qala akhbarana Asim bin Yusuf an Fudail bin Iyad an Hisham an al-Hasan an an-nabi sallallahu alaihi wasallam mithla dhalik. Qala akhbarana Amr bin Aun qala anba'ana Khalid bin Abdullah an Yazid bin Abi Ziyad an Ibrahim an Alqama an Abdullah qala ta'allamu ta'allamu fa idza alimtum fa'malu. Kuyi karatu, kuyi karatu, ku koyi ilimi, in kun sani sai ku yi aiki da shi. Wannan yana nuna cewa al-ilmu qabla al-amali kenan. Qala akhbarana Abu Ubayd al-Qasim ibn Salam ibn Sallam ko ibn Salam ibn Sallam, aha, shi haka yake. Qala haddathana Abu Isma'il huwa ibn Ibrahim an Sulaiman al-Mu'addib an Asim al-Ahwal amman haddathahu an Abi Wa'il an Abdullah qala man talaba al-ilma li arba'in dakhala an-nara. Wanda ya koyi ilimi saboda ɗayan abu huɗu zai shiga wuta, a'azana Allah minan nar. Aw nahwa hadhihi na aw nahwa hadhihi al-kalima. Na farko li yubahi bihi al-ulama, ya koyi ilimin ne don jayayya kawai.
A yi ta musu, a yi ta menene da menene. Aw li yumariya bihi sufaha, ko ya ta jayayya da malamai, ko ya ta jayayya da jahilai. Aw li yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi, ko kuwa ya je yana yi don ya jawo hankalin mutane su ce shi malami ne. Aw li ya'khudha bihi min al-umara'i, ko don ya je yana samun kuɗi wajen shugabanni masu mulki. قال أخبرنا سعد بن عامر عن هشام صاحب الدستوائي قال قرأت في كتاب بلغني أنه من كلام عيسى عليه السلام يتي تعملون للدنيا وأنتم ترزقون فيها بغير عمل. تعملون للدنيا وأنتم ترزقون فيها بغير عمل, لا يعني بغير عمل كوانا زي با صناعة yana komai. A'a, kafin Allah ya halicce ka sai da ya halitta ma duk abin da kake buƙata. Duk abin da kake buƙata yana cikin duniya kafin kai ka zo. Sai da ka zo duniya tukun aka ce Kano ana cin tuwo, ana cin shinkafa, ana ci duk abin da zaka buƙata Allah ya halicce shi, ya riga ka zuwa, kuma ya fi ka yawa, kuma ya fi ka tsawon rai. Ina ma na ya riga ka zuwa, ka zo ka tarar da shi. Ko shi da kai aka zauna aka tattauna miyan kuka kuka a kada a sha lalle a kwaba, da kai aka zauna aka tattauna wannan tuwo, wannan shinkafa, wannan menene, ka zo ka tarar da an ci har an gaji, kai ma ka zo zaka ci har ka gaji, ya riga ka zuwa kenan. Ka taba jin an ce kuma abinci ya kare yau? Zaka ci iya cinka, sa'an nan haka bar duniya kuma kaza na nan, rago na nan, shinkafa na nan, dawa na nan, gero na nan, kaman ba a taba ba. Banda Allah ya yi wannan. Kafin ya halicce ka sai da ya halitta maka abin da kake buƙata. To me yake tsoratar da kai har baka ka kasa samun sukuni ka bi Allah? Turzaquna fiha bi ghairi amalin, ana azurta ko a cikin duniya fa ba ku kuka kirkiro abin da kuke buƙata ɗin nan ba. Wala ta'maluna lil akhirati wa antum la turzaquna fiha illa bil amali. Amma ku manta da lahira, duniya Allah ya tare dan kai, sai ka zo kuma rayuwarka duka cikin duniya. Lahira kuma ba za ka samu lahira ba sai da aiki, kai kuma sai ka manta yin aiki, za ka je lahira ba komai kenan. Allah ya kiyaye. Wailakum ulama asu, kaitonku malaman su'i kenan su. Al'ajra ta'khuduna wal amala tudayyi'una, la da kuke karɓa, sa'an nan kuna tuzartar da aiki. Yushiku rabbul amali an yatluba amalahu, ya kusa ubangijin aiki da ke aiki, mai mallakan aiki zai nemi aikinsa, mai kai, ina aikin da na kallafa ka maka, ina ayyukan da na nema ka yi. Wa tushikuna an takhruju min ad-dunya al-aridati ila zulmati al-qabri wa dhiqihi. Za ku bar wannan duniya mai faɗi, ya kusa ku bar wannan duniya mai faɗi ku koma cikin kabari cikin kunci. To me ya kamata mutum ya yi? Ya mai da hankalinsa a cikin neman duniya kadai, ko a'a ya nemi lahira? Duniya Allah yana ba kafir, yana ba arne, komai kana iya ɗauka ka nemi duniya. Mai sata na neman kuɗi, mai caca na neman kuɗi, matsafi na neman kuɗi ne, menene duk ƙazanta, komai ana neman duniya da shi kuma a samu. Ba haka ba ne ba? Sai kai ka zo ka ɗauki abin da ya fi komai tsada, abin da za a nemi lahira, sai ka ɗauka kana neman duniya, kuma sai ka manta da lahira. To riba kenan ka ci ko kasara kai? Wa man yabi ajilan minhum bi ajilihi yabillahu al-ghabn fi bai'in wa fi silan. Wa man yabi, wanda ya sayar da lahiran sai karɓi duniya, yabillahu al-ghabn. Ma mana al-ghabn? Kamunga. Me kamunga? Da na sani, da na sani. Dan wannan za su fasara maka kamunga sai ce sakamako, sakayya. Zalika yawmut taghabun, ya ce zalika yawmut. Ranar juma'a muna tsaye, nace abin da ake ce ma kamunga ciza ya tsako na sani, abin da ake fassara kenan. Saboda akwai bai'ul ghabn. Ma ma'ana bai'ul ghabn? Cinikin da aka yi mai eh aka yi mai eh to shi wannan mai ake ce da khasara kenan. Bai'ul ghabn ko? To duk sa'an da ka ba da abu mai tsada ka karɓi mara kyau, Ya billahu al-ghabn, zaka yi nadama, zaka ciza yatsa, kai khasara kenan. An fahimta? Eh. Allah yanhaakum anil khataya kama amarakum bis salati was siyam. Allah yana hana ku yin laifuffuka kamar yadda yake umuran ku ku yi sallah da azumi. Allah yana umurni ne da nahani, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kuma ya ce ku yi kaza, ku yi kaza. Kaifa yakunu min ahli al-ilmi man sakhita rizqahu wa takara manzilatahu? Ya za a ce mutum ya zamo cikin malamai wanda yake fushi da arzikin da Allah ya bashi kuma yake wulaƙanta matsayinsa? Ma'ana arzikin da Allah ya kaddara maka ya baka, kai ba shi kake so ba, na wani kake gani. Kuma kai Allah ya kaddara ga yadda zaka zamo, kai kuma sai ka rena da wannan matsayin kana kallon na wani. To ai babban hasara ke, babban hasara ke. An fahimta? Wa qad alima anna zalika min ilmi Allah wa qudratihi. Kuma ya san cewa wannan daga ilimin Allah ne ya kaddara haka, ya kaddara wane zai zamo kaza, wane ga abin da zai zamo, wane ga abin da zai zamo, wane ga abin da zai zamo. In kana so in an waye gari ƙarfe 7 8 tsara ka fita waje ka gani, wannan ya kama hanyar kasuwa, wannan ya kama hanyar gona, wannan ya kama hanyar kamfani, wannan ya kama hanyar zuwa ya karantar da mutane. Wani kuma shi kuma Allah sai ya dora mishi su za su je su karantar da mutane addininsu, su karantar da ku, su karantar da 'ya'yanku, su karantar da matanku. Ba haka ba ne ba? Su ma abin da Allah ya dora musu kenan, kai ma abin da Allah ya dora maka kenan. Sai kai ka zo ka rena da abin da Allah ya baka ɗin nan, sai kana hango abin da Allah ya ba wani. Allah ya ba wani kuɗi, ya ba wani mulki, ya ba wani siyasa, kai kuma Allah ya baka ilimi, sai ka rena da abin da Allah ya baka kana hangen na wani. Ya alaka za ta kasance tsakaninka da Allah kenan? Ba khasara kenan kai, khasara kenan kai. Eh, da Allah ya ga dama kai ma ka zama kuɗi, kuɗin karewa suka yi? Allah yana bukatan kuɗin ne? Allah maƙetaci ne? Ba wani, babu wata matsala. Abinda kake buka, abin da Allah ya baka ɗin nan ba yana buƙatar shi ba ne, balle a ce yana ya ajiye maka shi ne, ba 'yan siyasa ba ne, tunda su suna buƙata kowa ya kwanan yunwa, ba haka ba ne ba? Sa'an nan kuma wannan abin ba wai kadan ba ne, ba zai isa ba balle a yi ta me, a yi ta wahosu, wannan ya shi fisga, wannan yana, kowa na so ya, a'a, yana nan fiye da buƙatar ku. Sa'an nan kuma ya fi ku tsawon rai. To me yasa mutum zai manta da bin Allah ya shagala da duniya? Duniyan nan duk abin da gani an halicce shi duniya, kai aka halitta ma don ka more shi. Kafin Allah ya halicce ka, sai Allah ya halicce maka ruwa da zaka buƙata haka gama rayuwarka, har duniyar nan ta tashi, ruwan da Allah ya halitta yana nan. Abincin da halitta ba dan adam ba, duk halittar Allah abincin da suke buƙata sai da Allah ya gama. Kafin a fito fa sai da Allah ya yi kaza, ya yi maka rana da wata da mene da menene, sannan ya kawo ka. Annabi Adama da ya zo, bai zo ya tarar da, ba da kasa aka yi shi ba, bai zo ya tarar da duniyan ba, ya zo ya tarar. Mana duk abin da ka zo, kowa ya zo ya tarar ne, kuma kowa zai ci iya cinsa ya kuma tafi ya bar shi. Ba haka ba ne ba? Allah ya halice ka dan adam, ya ce kai na halice ka ne dan ni, don ka bautata min. Amma tinkiya, rago, saniya, kaji, kuna halice ku ne don dan adam ya ji daɗi, ya more ku. Sai ka so kaza da kuɗi da ranta, bismillahi Allahu akbar, sai ka yi mai, ka zubar da jini, ka je ka dafa ma abinci ka ci, ka ji daɗi. Bukatar da aka halicce ta don shi kenan ta gama. Haka haka saniya, haka tinkiya, haka rago, haka rakumi, haka duk abin da za ka ci. Allah ya halicce su ya gama, baya buƙata. Kuma Allah baya buƙata balle a ce zai ajiye ma kansa. Kuma abin ba kaɗan ba ne balle a ce kowa ya ƙoƙari, kowa ya yaga, kowa ya fisga, ba haka ba ne ba? Yana nan fiye da abin da kake buƙata, kuma ya fi ka tsawon rai. Hakka gama rayuwarka, kana mutuwa, rannan kuma sabuwar shinkafa ta fito, rannan sabon gero ya fito, rannan waɗansu kajin gidan gonan suka fito, rannan su dabbobi, har ka gama rayuwarka baka isa ka canye waɗannan duka ba. Allah ya halicce su, sun fi ka yawa, sun riga ka zuwa, sun fi ka yawa, sun fi ka tsawon rai. To me yake tsoratar da kai? Me yake tsoratar da kai?
To sai ka koma, eh? Rashin me? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasihu imani. Wannan kada in ka inga ka saita imaninka akan shi, wallahi zaka huta. Ma yu'addi haqqahu yusawi kullu shay'in yu'addi haqqahu yusawi kullu shay'in yu'addi haqqahu. Babu wani aiki da yafi wani. Ma'ana wanda yana kasuwanci ne, yana yin kasuwanci yadda ake so. Wannan malamin makaranta ne, yana yin yadda ake so. Kowa abin da aka dora masa shi yayi. Wannan daidai yake da wannan, wannan daidai yake da wannan. Ba haka ba ne ba? To sai a waye gari kai zaka je kasuwa, wannan minista ne, wannan gwamna ne, wannan menene. Ba ka sanin darajar mutum sai ran da ka bukace shi. Ba haka ba ne ba? Ran da gwamna ya tashi ko shugaban kasa ko minista ya tar da gida duk ya ɗime masai ya abin nan wuri, kuma yana da alkawari da manyan baki za su zo, rannan yaya zai samu kanshi? Ba daɗi. Sai je wajen abokan business, sai ce aje a nemo wa mai yasan masai. Shi za a bi shi har gidan shi. In ba shi da a ce ko me yake so za a ba shi, ko me yake so za a ba shi, ya zo ya gyara wannan abin. Kai da kaci wai fara shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa shekara matsayinsu da za a kwashe miliyan 50. To wannan shi kuma da yake abin da Allah ya tsora masa kenan, in ya wayi gari bai samu komai ba sai ce Allah bai min budi ba. Da ya ji an ce an zo an kira shi, za shi ya yi mai ya yi kwasa ya sace alhamdulillah Allah ya buda min yanzu. Saboda inda za shi ya yi aiki ke ya samu abin da zai sai ma matarsa abinci, ya biya kuɗin makarantar yarsa, ya sai menene da menene da menene, shi kuma inda Allah ya ajiye shi ke. To wanne ne ya fi wani? Qimatu kullu shay, qimatu kulli insanin ma yutqinuhu, qimatu kulli insanin ma yutqinuhu. Darajar kowa abin da ka iya yi. An fahimta? Abinda ka iya. Shi yasa wannan na yin wancan, wannan na yin wancan, kowanne duk matsayinsu ɗaya ne. Duk wanda ya yi aikin da ya rataya a kan shi daidai daidai yake da wanda wancan shi ma da ya aikin da ya rataya a kan shi, duk daidai ne wa daidai. An fahimta? Shi yasa suka ce qimatu kulli insanin ma yutqinu. Kuma Allah ce inna Allah yuhibbul abdal mutqina amalahu. Me ya san masai in ya je yayi da kyau, Allah na son shi ko baya son shi? Ba haka ba ne ba? To shi yasa malamai suka ce da za a waye gari yanzu a koma lahira alkiyama, da kowa sai ya gamsu da halin da yake ciki. Duk lokacin babu wani duhu da yaro za a bayyana ma komai kana gani. Mace za ta gamsu ta gode ma Allah da ya ta mace, namiji zai gamsu ya gode ma Allah da ya shi namiji, wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza, wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza. Amma yanzu akwai hijabi da yake rufe ma ƙwaƙwalwa da idanu, kana gani to ina ma da kaza ne, ina ma da kaza ne, ina ma da kaza ne. A'a, to ina ma da, ina ma da, ai ba nan ya tsaya ba. Eh? Ina ma da Allah ya ne mutum musulmi bai yi ni dabba ba. Kace ina ma da Allah ya ni dabba mana gani. Ba haka ba ne ba? Sai ka gode ma Allah hali yadda yayi ka. Shi ya san abin da yake daidai da kai yayi ka haka nan ko? Akhbarana ko haddathana? Eh? Kaifa yakunu min ahli al-ilmi man ittahama Allah fima qada lahu falaysa yarda shay'an asabahu. Ya mutum zai zama malami wanda yake tuhumin ubangijin Allah madaukakin sarki a cikin abin da ya hukunta mishi?
Haka ne? Ma'ana kana tuhuman Allah kenan, wannan abin da Allah ya maka kai baka yadda ba ba daidai ba ne. Ana fahimta? Falaisa yarda shay'an asabahu, ba zai taba yadda da wani abin da ya same shi ba. Ma'ana kullun yana cikin jayayya da Allah kenan. Yaushe zai zauna lafiya? Yaushe zai samu lafiya? Kaifa yakunu min ahli ilmi man dunyahu atharu indahu min akhiratihi? Yaya mutum zai zama malami wanda ya fi son duniyar shi da lahirar shi? Wa huwa fi dunya afdalu ragba. Shi ya fi son duniya. Kaifa yakunu min ahli ilmi man masiruhu ila akhiratihi wa huwa muqbilun ala dunyahu? Ya mutum zai zama yana da ilimi, makomanka lahira, kana dab da tafiya lahira ba ka sani ba, yanzu kake basifan son duniya. Akwai hasara sama da wannan? Wa ma yadurruhu ashha ilaihi, abin da zai cutar da kai kafi son shi da abin da zai maka amfani. Wannan kuɗin da kake so ko makami ko ka sani alkhairi ne gare ka ko kuwa hasara ne ko halaka, kai ba ka sani ba, Allah shi ya sani. To sai ka bar ma Allah madaukakin sarki, shi ya halice ka, ka ba da Allah dama ya sarrafa ka yadda yake so. Kada ka takura ma, kada ka mai da Allah kaman staffin ka ne, ma'aikacin ka ne. Allah ga abin da nake so, ga abin da ba na so. Kaiwa kaiwa, an fahimta? Aw qala ahabbu ilayhi mimma yanfa'uhu, abin da zai cutar da shi yafi damuwa da shi, yafi sha'awarsa da abin da zai mishi amfani. Saboda kai baka san gaibi ba, abin da kake gani zai zama alkhairi ɗin nan, Allah shi yafi ka sanin abin da zai zama alkhairi. An fahimta? Kaifa yakunu min ahli alilmi man yatlubu alkalama li yukhbira bihi wa la yatlubuhu li ya'mala bihi? Ya mutum zai zama malami yana neman ilimi, kalama, yana neman magana, yana neman ilimi don ya yada ma mutane, ya ta faɗa mutane, ba yana nema ne don ya yi aiki da shi ba. Wannan manya-manyan maganganu ne na hikima fa. An fahimta? Eh? Eh, to ai sai a shirya. Matsalolin duk inda muka sami kanmu a ciki shine komai an fara shi ne ba kan tushe mai kyau ba. Komai an fara shi ne ana tafiya. In Allah ya rufa ma asiri shi ne ya yi saita ka kama hanya. In ba haka ba an shiga ciki ne ana bulumbituwa, a fada nan, a fada nan, a je nan, a dawo nan. Waye zai zo yi ma saiti? Waye zai zo yi ma saiti? Lokacin da su Shehu Usmanu ana ai karatu, ai mai har ai jihadi. Daga bayan mutane suka zo suka mai da hankali kan wani abu daban, suka samu shekara nawa abin da ake dora mutane a kai kenan. Wannan ya kwashi wannan, wannan ya ja wannan, wannan ya kwashi wannan, wannan ya jawo wannan. Ba haka ba ne ba? To aka tafi shekaru nawa, wannan ya ce baya shiri da wannan, wannan ya ce baya shiri da wannan, wannan ya ce nashi ne gaskiya, wannan ya ce nashi ne gaskiya. To da gaskiyar ta fito, sai su duka suka ga a ba mu haɗe ba fa ai za a ci mu yaƙi. Sai suka ce to za su haɗe. Kafin lokacin kuma rayuwa ta riga ta ɗau wani sabon salau, ba inda ake neman ilimi sai makarantu, nasire, firamare, sakandare, university. Ba na ake neman karatu ba, to na ake neman ilimi, na ake neman ilimi. Shekara ɗaya za a fitar da masu wanda suka graduate mutum sun fi dubu nawa, amma ba za ka samu malami guda uku ba. Kowa ya ji ya karɓi tikitin cin abinci ne. Ba haka ba ne ba? Sai aka zo aka shiga makaranta ya zama wahala, karatun wahala, fita makaranta wahala, neman aiki wahala, fama da albashi kuma ya zama wahala. To rayuwar duk sai ta zama wahala. To shi yasa sai kowa ya zama kaman wataran nasa sukara wa mahum bi sukara. Ya ana ganin laifin iyaye, na ganin laifin ƴaƴansu, ƴaƴa na ganin laifin iyayensu. Eh? Haka yake me?
Eh, za ka ji malam da an je sai ana ta ihu wai za a koma makaranta, alba kuɗin makaranta kuɗin ana ce biya.
Au.
Kowa ya gaji, kowa ya gaji da yara, kowa ya gaji, kowa a cikin fama yake yi. Sa'an nan waɗannan ‘ya'yan da ake ta cewa ba sa jin magana, ba su da azza, ba su da kaza, ba su da kaza, za a yi musu zargi guda 1000 a kasa magance musu ƙwaya ɗaya. Duk wanda ke da ‘ya'ya uku, huɗu, biyar ko ɗaya ne a gida, tsakaninka da Allah ka auna ka gani wannan yaron maganin da kake bashi bai shige cikin cokali ba fa. Guban da ake kawo mishi ya kai kwantena ɗaya. Wanne ne zai samu rinjaye? Duk abin da za ka yi, wayoyi fitina ke ciki, talabijin fitina ke ciki, makarantar kanta fitina ke ciki.
Ai malam, iyayen su ma har da su a gubar.
Eh?
Su ma iyayen gubar tana zuwa musu. Iyayen ma gubar ba ta ƙyale su ba.
Akwai masu fama suna ta fama, ta ‘ya'ya ake yanzu, ta ‘ya'ya ake yanzu. Duk abin da za ka yi, a ce an zo an kawo gidajen talabijin a gyara al'adun Hausa, ka kalla ka gani don Allah gyara al'adun Hausa ake koya kan al'adun Hausa ake. Amma kuma haka ake nan ana ta yi. Kana zaune sai ga yaro ya fito ya yi wani aski irin aski wani ya gani a cikin talabijin ya koya. Saboda maganarka ba ta kai wannan abin da yake gani ana yi ba. Saboda mai waɗanda ke yin waɗannan abubuwa su ake girmamawa a ƙasa, su ake mutuntawa a ƙasa, su ake yi makaza a ƙasa. Su yaro bayan da za a yi ya ta gani ta gani ta ma tana son ta koya shiga ranta, yaro ya gani yana so ya shiga ran shi. To duk inda ɗa zai saka kanshi ko zai kalla ko zai ji, wahala yake ji. Sa'an nan kai ka zo ka dame shi, tashi kai sallah, tashi kai alwala, tashi ka je kai karatu, tashi kai menene, kai kana bashi awamir ne taklifatul diniya. Menene taklifanci? Nauyi, kana ɗora masa nauyi, baka taimaka masa yadda zai iya ɗaukar nauyin ba. Shi yasa ya fi son ya barka gida su je bakin titi kan gwalfati su zauna suna ta hira, suna ta shewa, suna tafi. Ba haka ba ne ba, saboda abin da suke so shi za su yi. Kai ko gida zaka taka kura mishi. Shi yasa yara sun fi jin, sun fi shaurarin abokansu akan titi, akan hanya da iyayensu a gida. Yana bacci yana jin daɗi ka ce tashi kai sallah asuba a cikin sanyi. Karamin aiki ne? Kafin ya kwanta ɗin nan sai da ya kalli talabijin ko ya kalli waya har ƙarfe 3 na dare. Sai lokacin da zai ji daɗin bacci shi ka ce tashi kai sallah. Yanzu kana hada shi da sallah faɗa ne ko kana shi da sallah sai gibi. Dole ka ɗora mishi nauyi. Sai duk ɗa da za a tashe shi ko ɗaya da tsaki da me suke tashi? Rashin jin daɗi, ba daɗi. Yayi ne. Kai ba ka da haƙƙin da za ka ce. Kai mai yiwuwa kana da ɗan. To abubuwan da ke faruwa kenan fa. Yanzu ilimin duk ina za a samu, nursery, primary, secondary, university. To ga malamai university ma sun yajin aiki. Su da federal government an kasa shiryawa, waɗanda za su tarbiyyantar da mutane da shugabanni sun kasa shirya kansu. Sun kasa shirya kansu. To abin da ke ƙarƙashin su sai yaya? Sai lalace. Abubuwan da ke faruwa kenan. Sai ka san me yasa mutane yin wannan abin, to sai ka iya magance su. Amma in baka san me yasa su yin wannan abin ba, ya za ka yi ka gyara su? Ko ka sani? Duk kowa a Najeriya yana tsoro ne. Tsoron me yake yi? Kar a wawashe dukiyar Najeriya shi ya rasa. Kuma wanda suka ɗeba suna abin da suke so, sai dai ka zama ɗan kallo. Kai kuma kana da haƙƙi a ciki. Yaushe za a hana ka kai ka yadda ka hannu? In ka yadda ka hannu don ƙarfi Ko bakin bindiga ko ɗauri ko in ka kaɗaita inda ba kowa fa. Eh? Sai an tarbiyyantar da kai inda ba kowa kaga akwai Allah, Allah ne ya hana, ba shugaban kasa ya hana ba, ba sarki ya hana ba, gwamna ba. To sai in an kai wannan اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.